Ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Ya ku jama'a, sai mu yi far'a domin yau ne ranar Eid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin bukukuwan sallah. Ci gaba da kawo muku shirye-shiryen bukukuwan sallah na kai tsaye. A yau ma muna cikin shiri na musamman inda za mu kawo muku waɗannan taurari da kuke gani wanda za a yi hira da su tun daga fara aikinsu har zuwa wannan lokaci na wannan kwanakin. Da fatan dai ana cikin bukukuwan sallah lami lafiya kuma ana cin nama daren daƙam. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da manyan baki kamar yadda kuke gani, inda nike tare da Malam Manir Furagirke wanda cikin kwanakin nan na sallah kuna ganin shi kullum, da kuma Malam Habib Tijani Tahir, darakta na Africa TV 3, sannan kuma Ammar wanda yake yaushe a bayan kamera, Ammar Muhammad Suleiman, sannan kuma ina tare da Malam Umar Yusuf, Alhaji Yusuf, zo ka sha mamaki. Sannan kuma da waɗannan ƙananan baƙin da muke tare da su, muna tare da Ahlam Habib Tijani Tahir wadda
Dr. Ahlam, Dr. Ahlam.
A wace makaranta ta fita?
Nursery da gida.
Sannan kuma muna tare da Zakiya Muhammad Sani Musa Magawata da kuma Habib yi magana. Barka da sallah. To, ‘yan uwa masu kallon mu, yanzu zan mayar muku da abun magana zuwa ga ɗan uwa Malam Manir Furagirke saboda ya ja ragaman wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Goron Sallah. Wannan shirin Goron Sallah an ɗauko shi ne domin ya faɗakar ya nishaɗantar da masu kallon mu, musamman a shirye-shiryen da muke kawo muku a wannan gida na tashar talabijin ta Africa TV3. Da yawa muna samun saƙonni na mutane sukan turo su san shin ya ake gabatar da waɗannan shirye-shiryen ko kuma sanin tarihin wasu daga cikin ma'aikatan wannan talabijin ɗin. Shi yasa muka ware wannan rana domin mu kawo muku irin waɗannan abubuwan domin jin daɗin ku da kuma nishaɗantarwa. To kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba zan tafi ga mai gayya mai aiki, wato shugabanmu kenan, Malam Habib Tijjani Tahir. Da yawa daga masu kallo sukan so ko kuma su turo da saƙonni suna son sanin tarihin rayuwarka a taƙaice. Shin wane ne Malam Habib Tijjani Tahir?
Bismillahir. Wannan da kai ka tambaya ba wasu masu kallon suka tambaye ka.
Ka dai bayani.
Ba wannan sharri gare ka wannan mutum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka da farko dai zan so in mika saƙon gaisuwa ga dukkan al'umman musulmai. Na musu fatan alheri kuma na musu barka da sallah. Sannan kuma zan mika ta'aziyya, duk da kwanakin sallah ne, muna mika ta'aziyya ga 'yan uwanmu da suka rasa rayukansu a aikin haji na wannan shekaran, da fatan Allah ya karɓi bakoncinsu, Allah kuma ya gafarta musu, Allah ya rubuta su cikin shahidai bi idnillahi ta'ala.
Amin.
Malam Munir, kamar da ake cewa laqad sa'alta an azim. Wani babban magana ne saboda ƙaramin mutum irin na bai kamata a ce wani ya nemi san tarihi na ba ko in faɗi tarihi na misali, saboda tarihin ba komai. Primary school ne sai secondary school sai jami'a, ba wani abu. To sunana Habib Tijani Tahir, ni haifafan garin Kafancan ne a Kaduna State kenan a tarayyar Najeriya.
Haka ne.
So nan na yi primary school a nan garin Kafancan, na kuma yi government secondary school. Bayan na gama daga nan na je Albayan Islamic Secondary School a garin Jos. Daga nan kuma bayan mun kammala Albayan kenan, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora muka zo ƙasan Sudan. A nan Sudan na yi digiri na farko, na yi digiri na biyu wato masters kenan. Yanzu haka ina digiri na uku. Kuma Laraba Dakta ba zama Dakta ba, mun kama hanya dai, Allah ya sa mu gama lafiya.
Dakta kenan ko? Amin.
Alam na zaki je. Sannan ni ma'aikaci ne a Africa TV 3, kamar yadda Malam Magawa ce ne daraktan Africa TV 3. Kullum na bayan cewa Africa TV 3 tashoshi ne guda huɗu, so mu ne na ainihin uku wanda muke magana da Hausa da Fulatanci da kuma Yarbanci. Wannan shi a taƙaice, ina ga wannan ya isa.
To lallai kam.
Kuma ina da aure, mata ɗaya, kuma 'yata Ahlam tana tare da mu a cikin wannan shi na tana ta damun kama.
To kamar yaushe ne ka fara aiki da wannan tashar ta Africa TV?
To wallahi cikin ikon Allah wannan wata da muke ciki shine na cika shekara 3 kenan cur na aiki a Africa TV.
Wato tun lokacin da aka buɗe ta
Tun lokacin da aka buɗe ta aka fara wato watsa shirye-shirye na gwaji. Kasan duk gidan talabijin akan fara gwaji, misali wata 1, wata 2, wata 3, sannan a zo a fara watsa shirye-shirye gadan-gadan.
Haka.
Eh na.
Lallai kam. To na san ka gabatar da shirye-shirye da dama. Shin menene ya fi burge ka a cikin irin waɗannan shirye-shirye da ake yi na Africa TV 3 wanda kai ka gabatar?
Ban gane, wai ni kaɗai ne a cikin daga mutane ka tambaye su.
To ai ka san an ce me ba me gayya mai aiki.
To ka tambaya ka tambaye su.
Wannan
Na amsa ɗaya, na amsa biyu, a sai a ƙyale ni.
Ina gan bari in shi ni shiga shiru ba shanu.
Yauwa.
Ya to gani wa shanu
da bar shi haka na saboda na ga ya fara zufa.
Ai ka san an ce wai da babba ake farawa, daga
Amma dai kafin mu ci gaba bari in tunatar da masu kallo. Masu kallo, kar ku manta wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne a inda za ku iya kira saboda ku taya 'yan uwa murna barka da sallah, sannan kuma da tambayar abin da kuke ganin cewa za ku iya tambaya a daidai wannan lokaci da muke tare da Darakta Habib Tijani Tahir.
Haka.
Bismillah malam.
To bari in kuma komawa gurin abokin aiki na Malam Ammar Suleiman. Wane ne Ammar Suleiman?
Tali.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Muna ma yan uwa barka da sallah. Da fatan an yi sa lafiya kuma Allah maimaita mana, Allah karɓi bado.
Haka.
Farko dai Ammar Muhammad Suleiman Adam sunan kenan. Haifaffen garin Jos, wato Plateau State kenan a Nigeria. Na fara makaranta ta primary school Al-Hilal da take Gangare, sannan na koma University of Jos bayan crisis din Jos 2001. Na canja daga University of Jos zuwa Hayatul Islam, a inda na gama primary school ɗina gaba ɗaya na ji shi, sannan na tafi Albayan Islamic Secondary School da take Dogon Dutse, inda na yi junior na da senior na gaba ɗaya nan. To da ikon Allah bayan mun gama na fara Ahmad Arabi. To sai Allah ya sa na sami karatu a Sudan, na zo nan Sudan na yi karatu na a fannin education, wanda yanzu haka na gama, muna jiran sakamako ne kawai insha Allah.
Haka.
To wannan shi To.
za mu kuma dawowa kanka. To bari mu koma gurin abokin yi na Umar. Ba da yawa mutane sukan tambaya wai me haɗi na da kai ne nake taɓa ka kake taɓa ni. To za ka yi bayani ne. Shin Za ka yi bayani wane ne Umar Alhaji Yusuf?
Za dai mu bayani duka.
To kaga yanzu ka samu dama kenan sai ka mishi duka.
Sai a yi da ya yi musu da
Cikakken sunan da ka ai dariya. Umar Alhaji Yusuf, dan gidan Husaini, dan gidan Garba, dan Kanwa, dan gidan Garba, dan Bawo. Ni dai haifaffen garin Doron Baga ne da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kukawa a jihar Borno da ke tarayyar Najeriya. A dai karatu na firamare kamar da sauran uwana suka faɗa a garin Doron Baga, inda na shigo cikin babban birnin jihar mu, wato garin Maiduguri, ko kuma in ce Yarwa birnin Shehu. Na yi karatun sakandare a kwalejin Muhammadu Goni ta koyon harshen Larabci da kuma ilimin shari'a. Na yi karatun sakandare a nan har na fara diploma. Allah ya sa na samu a damar zuwa yin karatu nan Sudan. Na zo kuma na ɗan tattaɓa, an ɗan yi diploma haka, an yi digiri, yanzu har an ɗora kan digiri na biyu, shi ma ana kusa da gama shi. Wannan kusan shi ne dai a taƙaice. Me ya tambaye ka ta gaba?
To a ai bari zan kuma dawowa kanka ai.
To ashe wannan ya san gidan mai babban sanda.
Alan gogoron ne aka san gidan shi. Ka san kanurin nan da kwai barazana. Eh, zace wani abin nan. To bari mu koma gurin Malam Sani Musa Magawata. Da yawa masu kallon mu su kana fita akan shasha ko kuma akan abin nan, duk wasu shirye-shirye da ake masu kallon mu suke kallo da shirya su da zana su da ake yi, kusan kai ne kake kula da duk waɗannan abubuwan nan. Shin wane ne Malam Sani Musa Magawata?
To farko dai ina murna da wannan haɗuwa.
Wanda muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mata albarka.
Amin.
Amin ya Allah.
Ni dai sunana Muhammad Sani Musa Magawata, wanda aka fi sani takriban a Africa TV da Malam Magawata.
Haka.
Malam Magawata kenan.
Malam Magawata.
Malam Muhammad Suleiman shine ina gani ya mini wannan suna
Na.
To.
a wata talla da aka sa ta shirinmu na domin kyautata wa iyali.
Eh.
So an haife ni a shekara ta 1983.
A ce ka sha miya.
Rana ta 21 wata na 7.
Ka shekara tijo.
A birnin Niamey a jamhuriyar Nijar. Sannan na yi karatu na a firamare da abun nan firamare a Nijar na yi shi, sakandare sai ni shi a Najeriya Jos Plateau.
Eh.
Sannan kuma da izinin Allah da muka gama muka haɗu da shi Malam Habib Tijani a Najeriya can Jos kenan a makarantar Albayan inda muka yi sakandare tare.
Eh.
Sannan kuma Allah ya kaddara muna gama kuma muka samu Sudan tare.
Wato duk guri ɗaya kuka fito kenan. To.
Muka zo tare muka gama jami'a digiri na farko kenan. Sannan kuma muka samu digiri na biyu tare.
Alo, kun zama tagwaye kenan.
Aka zo Africa TV ta zo ita ma ta sake haɗa mu. To shi Allah ya kaddara har yanzu muna tare da shi.
To Allah bar zumunci.
To a taƙaice dai wannan shine zance.
Wannan haka yake. To bari in kuma karkata akalata in koma gurin shi shugaba ba ai da na
Amma
Ba wani
gaba.
kafin ka ci gaba Malam Manir, bari ni ma
karkatawa kai fa. Kanka wuri.
Wane ne Munir?
in ɗan ce wani abu ga wannan 'yan bayan Allah da suke tare da ni.
Haka.
Wannan albarkan abun nan zan ce ko me zan ce. Ina da mata guda ɗaya da kuma wannan yaron Zakiya da Habib, wanda kuma na sa masa Habib ne akan
Eh.
Takwaran Aminu.
takwaran
Takwarar. To lallai kam.
Allah kai mu ran da Munir zai yi na wai zakan dai a
Amin amin.
Kai
daɗe.
To yanzu kai kana ta tambayoyi amma ni waye zan ba maka tambaya?
ka san
Ba Umar, ba Umar tambaye shi.
To Malam Umar bari kai maka.
Aiwa kai.
ai ka san Hausawa na
Eh to, malamin karama.
Eh.
cewa wai wanzami baya son jarfa.
Eh, Malam Munir Sani tukunya buɗe au.
A
Akwai fara girke kafin a je tukunya buɗe.
Kai yan
Wane ne shi Munir Sani?
to assalamu alaikum.
a'a, ka tambaye shi tukuna wane ne akan layi sai ka tambaye shi
Wannan ai ina ganin kamar tun ranar Malam Habibu mai gabatar mana da kalmomin Ubangiji ya faɗi cewa wanda ke kan layi da yanzu a Munir ne. Duk da dai abin akwai alamar bakin jini ana ta yin la haula da wurdai da sauransu dai kafin a kai ga Allah zai sa dan samu a biya mai Yusufa.
Eh, kai kuma wannan haɗin ai Kanuri ne suke wannan, ka san mai hali baya fasa halin shi.
To shikenan dai. Ina jin Malam Munir Sani fara girke.
To lallai kam assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. A to ni sunana Manir Sani Fura Girke kamar yadda ake kira na, ko da yake da yawa daga masu kallon mu sukan tambaya shin wannan Fura Girken sunan gari ne ko lakabi ne? To haƙiƙa ƙwarai ko sunan garinmu kenan Fura Girke, ƙauyen mu kenan.
Wato ana cin fura ma a garin ku.
Eh, ƙauyen mu kenan Fura Girke a ƙaramar hukumar Bukkuyum da ke jihar Zamfara a tarayyar Najeriya. Babana daga can ya fito, ita kuma mahaifiyata mutumiyar Maradin ce.
Yawwa.
Kaga dukansu Zamfarawa kenan, amma abun mamaki mu a Zaria, ni a Zaria aka haife ni.
Kai kuma ɗan ina kenan? Yawwa. Yanzu na ji baka.
Lallai kam to a nan na yi firamare a Zaria kenan. Daga nan kuma na wuce kwalejin koyon harshen Larabci da addinin Musulunci da ke jihar Katsina a tarayyar Najeriya wacce aka fi sani da ATC kenan. Bayan na kammala na taho nan ƙasar Sudan, na kuma yi digiri na farko akan abin da ya shafi harkar jarida, abin da ya shafi TV da rediyo kenan. To tun kafin in kammala na fara aiki da wasu kafafen yaɗa labarai musamman a rediyo. Na fara aiki da muryar Najeriya Lagos, Voice of Nigeria kenan, a matsayin mai tura musu rahoto daga nan ƙasar Sudan. Bayan nan kuma na yi aiki da sashin Hausa na rediyon Faransa kenan a matsayin wakili nasu a nan ƙasar Sudan, sai kuma wakili dai har yau a Liberty Radio da TV da ke Kaduna, sannan kuma da rediyon Dandal Kura International Radio. Na san da yawa wasu sukan ji ni a waɗannan. Sannan akwai gidan rediyon mu ni da Umar, namu ne ko nasu ne?
Na yan Sudan dai.
To na yanzu Voice of Africa, wato murya Afirka daga rediyo Sudan kenan, banda TV Africa. Wancan shi kuma shi ma yakan yi da harshen Hausa, da ni da Umar mun zama kamar editoci a gurin, duk da ya ɓoye bai faɗa musu ba. To wannan a taƙaice kenan. Sannan kuma ni ne Ka
To matan ka nawa?
Ai malam zero yake, ziron ma irin katon ziron.
lallai ka ai suna da yawa. A kai ne zero sufur sunan wani abin. To lallai kan wannan shi ne a taƙaice.
Ji wani Malam Umar shekarar jiya na ganshi a cikin shirin Goron Sallah, na ganshi dumu a cikin shanu da raguna. Na ji
Eh,
Ƙwarai.
ka ganshi kaman abun nan mai iyali, kamar irin ya je
a
Amma kuma
siyan kayan layyan nan.
a to ai da ban je siyo kaya, amma ai kai ka tura ni.
Ashe da ɗauko rahoto ne kawai. Wato
To lallai kan to yau.
Malam Manir, tambaya. Wannan garin da aka sa masa fura girke, ana yawan shan fura ne sosai koko?
Eh. Ai fura da yawa, ko da yake da yawa mutane sukan tambaye ni fura girken nan.
Eh.
Hakika wannan kenan, da kwai fura girke da yawa mutane sukan tambaya tasu ce ko tamu. Da kwai fura girke a Katsina a karamar hukumar Kaita, akwai a Jibiya, akwai a Batsari, wannan kenan. Sannan akwai wata a Tsafe a jihar Zamfara kenan, akwai wata a Illela, a ba Illela ba, menene sunan garin ne, a Sokoto, da kwai kuma a Kebbi. Su ma waɗanda kwai wata ma a cikin Gumi waɗanda suke ta tambaya, amma mu dai wannan tamu kenan, ban san su inda suka samo tasu ba.
Ah.
Lallai da kwai furar da yawa tunda manoma ne kuma suna yin kiwo da yawa.
In na fahimci tarihin garin kamar ana cewa waɗanda suka kafa garin kakanninku kenan, lokacin da wajen yana gona jeji bukkoki, sukan ɗan yi fura su ajiye wa matafiya ma kusan ta kyauta ko in an zo a sha sai a ce nan inda ake girke furan nan
Ai eh wallahi shi wanda ya kakanmu kenan shi ne ya kafa wannan garin. Eh,
Eh.
har aka fara fura girki. Na jin daga haka
mutane suka zo.
Okay.
Daga haka gaskiya shi da ya kafa garin har yanzu da rijiyoyin da ya kafa da bishiyoyin da ya dasa da shi masallacin da ya inda yake aje wannan to yana nan har yanzu ba su fasa ba kuma sukan aje daga haka
sunan garin ya tashi in ban manta tarihin ba. Kakka da mu za a ma bula ma in ka koma.
To Malam Manir, ka sha tambayoyi.
suka samu wannan kenan. A'a, ai tambaya ai sana'a mu ce.
Har ka kusa nutsewa.
Shi ma ya kusan fara gumi.
Ai Umar ya ce akwai ƙarshen fura.
A'a bari. A to
A ƙwarai wannan.
Eh.
mun fito daga fura girke kuma ai da yawa ma zan ba masu kallo goron sallah na fura ba, kowa a bashi ƙwarya ɗai-ɗai ya tafi da ita.
Gaskiya ne.
To Malam Manir, bari mu sake karkata akalan wannan shiri zuwa gare ka saboda eh.
To lallai kam, to jama'a masu kallon mu, wannan kenan kamar shine muƙaddima ko kuma gabatarwa a wannan shirin kenan. To bari mu kuma komawa ga shi shugaba mai gayya mai aiki ba.
Umar.
Shin ya kuke kallon waɗannan
Allah Allah yake, Allah Allah yake tambaye ni.
ya kake kallon ko kuma yadda ka fara gabatar da shiri a wannan kafa ta Africa TV 3?
To me kake nufi da ka fara gabatar da shiri?
Shirye-shirye da ka yi ba?
Eh, to gaskiya shiri na fara yi a gaban kyamara kafin in zo Africa TV ne lokacin muna Albayan a Jos.
Mm. Mm.
So Allah bana manta NTA Jos an taɓa kai mu wani program na sallah haka.
Eh,
To shi ne fara tsayawa gaban kyamara domin yin program na TV. To wannan dai da yake kawai an yi abu ne haka ma baka ma san tunda abin kawai dai abin da an yi shi haka ne.
haka.
To da muka zo nan kuma shiri na farko da na fara a Africa TV shine na yi musharaka a cikin shirin Dandalin Matasa wanda lokacin Amina ke gabatarwa, Malam Mu'azzam.
Eh, Mu'azzam.
Aiwa. To wannan alhamdulillah wannan shirin za mu iya cewa shine ya buɗe ma mutum ido a wannan harkan, ya sa mutum ya saba da fitowa a gaban kyamara.
Haka.
Wannan shirin na farko kenan na fara gabatarwa wanda ni baƙo ne a cikin shirin.
Mm.
Amma shirin na fara gabatarwa ni ne mai shirin ni kaɗai misali, one man show kamar yadda ake cewa, shine Ma Allah.
Mm. To,
Shirin na gabatar akan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala wanda masu kallo wanda suka fara kallon Africa TV tun farkonta ina ga sun ga wannan shirin.
eh, mm. Haka.
So ta hakika wannan shine shirin na farko da na fara gabatarwa a Africa TV.
Haka.
To cikin ikon Allah kasance an gabatar da wannan shiri na Dandalin Matasa, sannan an ta samun orientation haka da sauransu. Ikon Allah irin ɗan tsoron nan da ake ji na gaban kyamara a kasa yin wani abu.
Mm.
To alhamdulillah dai ba zan ce ban ji tsoro ba.
A, to, ni dai ban ce ba.
Eh, na ji tsoro gaskiya. So na karanta rana. Na ji tsoro amma alhamdulillah ba sosai ba. Kuma ikon Allah aka zo aka yi abin gwanin ban sha'awa aka yi, alhamdulillah aka tashi lafiya ba a samu matsaloli ba.
Haka. Mm. To bari in baka in koma gurin Ammar. To,
Amma malam, kafin ka koma wajen Ammar, bari muna da wani akan layi.
to lalle kam.
Wane ne akan layi?
Shi ma ya bi layi kenan.
Ibrahim Ta'i ne.
Na'am, wa ke tare da mu?
Malam Ibrahim.
Malam Ibrahim daga Saudiya.
Eh, Ibrahim Ta'i daga Saudiya.
Malam Ibrahim?
Ta'i daga Saudiya, masu Saudiya.
Bari in ji.
Bismillah, bismillah.
To lalle.
Malam Ibrahim, muna marhabin da kai daga Saudiya, da fatan ana bukukuwan sallah cikin ƙoshin lafiya. Bismillah Malam Ibrahim.
Eh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Malam Ibrahim, muna fatan za ka saurare mu ta waya, akwatin talabijin ɗin sai ka rage masa murya saboda mu ji ka kai tsaye a cikin studio kuma ka ji mu kai ma.
Masura.
Muna jin ka, Malam Ibrahim.
To magawata na rage.
To bismillah.
Yawwa.
Ina sallama yawan tarihin Islam kuma ina muku murna da na'am, kana ji na?
Eh, muna jin ka, muna jin ka, Malam Ibrahim.
Yawa, farkon bayani ina mika tafiya ta ga yan uwana musulmi da Allah ya ansu ya anshi shahada su a wannan Arfa da muka yi tare da su.
Amin.
Bye bye.
Allah ya ji kansu.
Allah ya gafarta musu.
Amin, amin.
A gaimun da Malam Habib na kusa da kai.
Yana jin ka, Malam Ibrahim.
A gaimun da Ragirke.
Duk suna jin ka.
Ina jin ka.
Ka yi magana da su kai tsaye, Malam Ibrahim.
To da Umar duk ina gaishe su gabaki ɗaya.
Muna amsawa, Malam Ibrahim.
Yawa, ina gaida yan uwa da abokan arzuka kuma a can Najeriya.
Bye bye.
Lallai ka.
To Malam Ibrahim, ina ganin Malam Manir ya kamata ka bashi dama ya gaida ko da mutum biyu ne da sunayensu ko uku.
To Malam Ibrahim, mun baka mutum biyu kai musu barka da sallah, ka gaida su.
Bye.
Mutum biyu a Najeriya ko a Saudiya?
Duka duk inda ka zaɓa.
To na gode. To a cikin mutum biyu ina gaida tsoho, na gaida tsohuwa.
To lallai ka.
Kenan.
To mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam, mun gode Malam Ibrahim.
To Malam Ibrahim daga Saudiya.
Allah ya saka da alkhairi. To Malam Manir, bismillah.
To lallai kan bari mu koma gurin, to ga wani kira nan, Malam Sani yana kuma shigowa.
Yawwa ta'ali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka ka da dare.
Barka da sallah.
Yawwa, wane ne akan layi?
Bashir ne daga Kosti, Wadalliwa.
To Malam Bashir daga Sudan kenan.
Ana ce mai Wadalliwa.
Eh, to yayi kyau.
Ina gaida Malam Habibu da Malam Munir da Malam Muhammad da Malam Ammar da Malam Umar.
Haka.
Duk muna amsawa.
Hausa.
Alhamdulillah, kun yi sallah ko?
Lafiya kalau, alhamdulillahi.
Malam, ina ka shige kwana biyu malam ba a ganin ka.
Alhamdulillah. A ina nan malam, ka san Malam Habibu ya shige ya nan ba ma na rihe.
To shi kenan.
Lallai ka.
Malam Ammar kuma ya zawo da Najeriya, muna mai barka da zuwa.
To barkan shi, yana jin ka.
To barka.
Alhamdulillah, Malam Munir da Malam Muhammad.
Lallai kan muna jin ka.
Yawa, masha Allah. Mun gode Malam Bashir.
To
Alhamdulillah, don mun jima ba mu haɗu ba.
lallai kan. To Malam Bashir, kasancewa ga wasu nan akan layi, za mu dakatar da kai nan sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu.
Insha Allah, gaida su.
To mun gode ƙwarai. Yawwa, to lallai kan.
To Malam Manir, kai tsaye zuwa ga Ammar.
Eh, bari mu koma Ammar.
Eh.
Ka san shi Ammar da yake bai cika fitowa a cikin gaban TV ana ganin shi ba sosai. Kusan shine duk abubuwan da masu kiran nan da haɗa mu daga nan ƙasa kenan zuwa sama, sararin samaniya, aikin shi ne haɗa mu akan kumbo kowa ya gan mu.
Eh. Eh.
To Ammar ne yake yin wannan aikin. Shin Malam Ammar, ya kake fama da mutane musamman masu kiran waya wani lokaci da kuma haɗa mu da su ɗin kai tsaye? Na san da akwai ƙalubale da yawa da ake fuskanta.
To wallahi dai akwai ƙalubale babba, musamman ma gurin sauti na masu kira.
Yawwa. Haka.
In suka kira, yawanci mutane za ka mai magana, malam a kashe TV a saurare mu ta waya.
Mm. Haka.
So amma matsalan za ka rarraba mutum wani lokaci, ya sa muke ɗan jira kafin mu sa wayan.
Mm.
Sai mun tabbatar mutum ya kashe TV kafin mu sa wayan.
Mm.
To kafin mu sa wayan kuma sai layi ya yi halinsa. Sai
Kuna so ya kashe ne ko ya rage sautin?
ai ya kashe ɗin ya fi sauƙi akan ya rage.
To wani yana so ya dinga ganin sunan shi a rubuta, ya dinga ganin jawabin shi.
An ya kashe muryar sautin ai ya fi masa sauƙi.
Ka san
Eh, to ya rage sautin ko ya kashe TV?
Ya rage sautin TV.
Yawwa to.
Yawwa.
Ko ya kashe sautin gaba ɗaya.
amma ka san matsalan, idan mutum ya ce zai saurari wani, idan ya kira yana son ya saurari muryansa a TV
Yauwa.
Eh.
sannan kuma yana magana da malam.
Yana magana.
To idan ya ce zai saurari a TV, saboda shi a TV yakan ji sautin, yakan ji a
Yau. To,
Latti.
ƙarshe, latti ba zai
Eh.
to muna samun kira.
je. Ina kana da wani kan layi ne, Malam Manir?
Eh, ga wani nan akan layi.
To karɓo mana shi.
Allah sa ya rage sautin TV.
Eh.
Malam Abdullahi daga Saudiya.
To ya yanke.
To ina layin sa yanke.
Layin shi ya yanke.
To ka gane, idan ka ce za ka saurari malam ta waya da TV ba zai yi ba.
Mm.
Saboda shi idan kana saurare TV yana zuwa a latti. To idan ka ce za ka saurari a TV, shi malam yana can yana magana, kai ko a lokacin da malam yake son kai magana, kai ko kana can kana sauraren shi maganan da ta iso nan ƙarshe.
Baka ji ba. Eh. Eh, gaskiya ne.
To shi yasa ba zai yiwu ka ji a TV a lokaci guda ba. Don haka idan ka saurara ta waya, lokacin ne za ku ji juna kai tsaye tare da shi wanda yake cikin studio.
To
Sannan batun suna ma muna samun matsala da shi.
Eh.
Matakila wannan zai ba mu suna, misali ya ce Abdullahi ne daga Saudiya. Amma idan ya zo mu rubuta Abdullahi, in ya shigo gurin malam sai ya ce a'a, sai ya yi wani inkiya da ake kiran shi da shi. Maimakon daga Saudiya sai kuma ce Najeriya.
Eh.
So sai mu samu matsalar rubutawa mu ya ba mu ban yauwa ya ce ɗan Najeriya ko ɗan Saudiya.
Ko ya ce ɗan Najeriya mazaunin Saudiya maimakon tun farko ya faɗa mana da muna la'akari da ƙasar da ka kira da ita ne.
Da ka kira daga sai.
Kwarai tabbas ana samun wa'annan.
Haka. To kakka saki microphone ɗinka, wato Umar kenan, bari in koma gurinka.
Kuma dai.
Malam Umar, zo ka sha mamaki ko tunda da shi aka fi sanin ka da shi.
Gaskiya ne.
To ai sai kai mana takaitacce a da zo ka sha mamakin da yaushe aka fara TV
Eh, na mai.
To kafin zo ka sha mamaki dai kusan in ce alhamdulillah ni ma dai tun
da tarjaman nan da ka.
Mama.
ana shirye-shiryen gwaji nake zuwa a matsayin mai gabatar da shiri a gidan TV tun daga shirin sharhun sunayen Allah kyawawa, wanda kusan in ce ni da kai ne, ni ne mai dan murya nan ta cika, kai ko mai siririyar murya kamar an matse. Mun riƙa yau sunayen Allah kyawawa, Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi.
Sunayen Allah kyawawa. Wato shi ne malamin ne.
In kun ji haka to Munir ne, amma in ka ji Annabi sallallahu alaihi wa
Ba gan shi gabjeje ba.
Eh.
sallam ya ce to Umar ne. To kusan wannan shine in ce aiki na farko da muka fara yi a nan gidan TV.
To Malam Umar, muna samun kira daga masu kallon. Wane ne akan layi? Malam Murtala daga Najeriya. Malam Murtala, to wannan Malam Murtala kiran shi ya katse, mu je zuwa Malam Umar.
To kusan wannan shine farkon shiga na studio na gidan Africa TV, amma sashen sauti kaɗai. A lokacin ka kula ba nuna hoto, wannan muke yi sai a riƙa nuna hotunan ɗabi'a.
Eh.
Sai shiri na biyu shine shirin zo ka sha mamaki wanda Uthman Abdullahi Isa yake gabatarwa. Kusan in ban zama bakon dindindin ba a cikin shirin to kusan ni ne kusan babban bako a kusan ko da yaushe na shirin.
Eh.
Sai dai ni din nawa ya dan manta da Malam Habibu, kasantuwar ya samu gogewa da yawa fiye da ni. A shiri na na farko da na fara gabatarwa shine shirin tauraron mako wanda muke gabatarwa daga Malam Muhammad Rabi Ibrahim.
Eh.
To kusan ran da na fara shiga domin gabatar da shirin, abubuwan da suka faru shine a studio akwai kyamarar da ake ajiye maka kai mai gabatar da shiri ka kalla.
Eh.
Sai zamanto tun da na zauna akan kujerar to duk na manta da wa'annan tsare-tsare ina za ka kalla.
Eh.
Haka na fara yi a ɗan tsorace-tsorace ne.
Eh.
Haka zalika zaman kanshi ina ganin cewa to fa yanzu ga su nan su Malam Ammar ne da su Alhaji Wani da Saji duk suna kallo na.
To
To.
To wani zama zan yi a gaban su kawai shikenan dai.
aka fara.
Da ƙyar dai yau Malam Sani ce ya kamata a yi haka, gobe Malam Habibu ce ya kamata a yi haka.
Eh.
A haka dai har aka zo aka ɗan fara gogewa har ya zamanto an kai ga fagen gabatar da shirye-shiryen kai tsaye. Yayin da ko jiya an gabatar wa masu kallo shirin kai tsaye kuma alhamdulillah dai ana ta ƙara kokoyo.
To ai na san da kwai wani ƙalubale ƙila da ka fuskanta, musamman tunda tare da kai muke yawo kamar Alif da Lam, da mun bi anguwa yara sai su bi mu, zo ka sha mamaki, ko kuma menene ɗaya ma sunan shi da wannan
Zo.
Ha babba ha ƙarami.
ha babba ha ƙarami, kaga wannan ya ja mana matsala.
Ya danganta wani lokaci daga yanayin mutane.
Gaskiya ne.
Akwai mutanen da a labarin da aka yi na zo ka sha mamaki suna samun labari ɗaya sai su riƙe shi misali.
Eh.
Eh, sai zama inkiya.
Sai ya zamanto sun mai da shi ne inkiyar mutum. Idan suka gan shi farkon abin da
Eh.
Eh.
za su fara kira mai wannan inkiyar.
Wannan inkiya
Don su gano shin wannan shine wanda muke gani a gidan TV nan. To gaskiya eh haka kuma zuwa na Najeriya na ga wa'annan abubuwan da yawa sannan yauwa.
ko ba shi ba ne? To ai zan iya tunawa mun je wani shago da kai siyayya, wani kawai ya zo ya ji ha babba ha ƙarami, na ce to kai kuma wannan ina aka samu ha babba ha ƙaramin nan?
Lalle wani labari ne na ba da shi a cikin shirin zo ka sha mamaki.
To haka abin yake. To
To ban sani ba ka fara tambaya akan ƙalubalen da ake wannan ne?
eh, ba mu fara zuwa ƙalubale ba tukunna.
To shi kenan. Ba matsala.
Ai to ai ijabiyar. To bari mu kuma komawa gurin Malam Sani shi kuma mu ji ya al'amarin nashi yake ba.
Baban ƴan biyu.
Ba mu san kai da wane shiri ka fara gabatarwa ba da sauran
Ni ma dai idan ka duba za ka ga tafiyan tamu za ta zo ɗaya da darekta. Ni ma dai shirin da na fara lokacin shi Malam Mu'azzam shine takriban dai wanda zan ce shine.
haka. To gashi ana kiran mu.
To bari mu karɓo shi.
To wane ne akan layi?
Shana Kafra.
To muna ji.
To, ina muku barka sallah da fata ya sallah lafiya.
To muna amsawa.
Sannan
Nan kuma Umar Alhaji Yusuf ya ce daga Doron Baga yake ko?
Na'am.
Eh.
Kwarai da gaske, haifaffen can ne ma.
Eh, to amma ina ke ganin kamar kai Bahaushe ne, kuma yawancin mutanen na ganin bare-bari ne.
Eh to gaskiya galan gawuri ne.
Hello?
Allah sa ka san galan gawuri.
Yawa to. Eh, gaskiya na sani.
Ruwa bunye kakanni na guda uku kusan zan iya cewa Hausawa ne. A ɓangaren mahaifiyata kuma akwai inda na haɗu da Kanurai, Kanuran ma na asali. In na ce masu wurti na hau, in na ce maka manga na hau, haka zalika in na ce maka Kanim na hau.
To wannan malamin ya ga, amma kuma ka faɗi na koya ma Hausa da kyau.
Eh, ka koya min zage-zage tabbas, sai na ga kuma ba kyau a musulunci da daina.
Hausa ce zagi?
Wani a'a, ai ba Hausa ka koya min ta magana ba.
Zan faɗi abin da kake faɗa ma Hausawan, to za mu fita.
To yanzu dai bari in barka ka ci gaba da ƙaddamar da shirin.
To kadda to Malam Afunu.
To Malam Munir, ina ma bayani cewa lokacin Malam Mu'azzam muna tare da shi, kusan shi ne dai wanda za a ce dai wanda ya rinka harzuka mu saboda mu shiga wannan ayyukan.
Eh. Mm.
To lokacin shi yake shirin dandalin matasa. To a lokacin ana shirye-shiryen gwaji, kusan dai shi ne farkon shiri da muka shiga.
Haka.
Lokacin ma in an ce ma ka zo kai shiri kana ta jin tsoro.
Haka.
Aka ce maka awa ɗaya za ka yi,
Sai ka kwana kana shirya.
sai ka kwana kana shiri. Amma idan aka zo, masha Allah ne, a lokaci kaɗan wannan dandalin matasan da aka yi sai buɗe muna ƙofa.
Haka.
Sai zamanto abubuwa tsoron da ake na kallon kamera ya ɗan ragu.
Mm.
Shiri na biyu da ne shine tarbiyya a gidan Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sannan.
Shi ma dai idan ka duba za ga cewa dai lokacin gaskiya dai da saura, saboda akwai tsoro, sannan kuma saboda to bari mu karɓo shi Malam Munir.
Haka. To ga wani kiran can yana shigowa. To wane ne akan layi?
A kuna magana da Fatima Tijjani Tahir daga Kaduna.
Malama Fatima. To Malama Fatima, barkanki.
A'a, wannan ne zai ansa, ban san shi wannan ya tace. Salamu alaikum.
A to.
Wa alaikum salamu Habibu.
Na ce kai min shishigi wannan ya tace.
Na dai sani dama.
To
Abu ne na cikin gida.
Eh, wannan abu ne cikin gida.
ne ga ka ji Malam Habibu zai yi togaciya ko?
Sosai sosai ko ina gajiya.
Maman mu ayar ga Ahlam, kin daɗe baki ganta ba.
Na ga Ahlam, ina gajiya.
Eh, to ga ta nan.
Ahalam.
An yi sallah lafiya.
Ce bye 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 bye. Na'am.
An yi sallah lafiya.
Lafiya lau wallahi, ya kuke a gida?
Madalla, na ce ban ga an samu Ahlam nama a gabanta ba, gidan sa Ahlam ma'abota nama ne.
Haƙoranta haba ai ta ci jiya har haƙoranta sun kumbura ai.
Sai kayan ciye-ciye aka jiga mata.
Yawwa.
Ta ci haƙoranta sun kumbura.
A'a, bata ci nama, ban ga nama a gabanta ba.
To lallai kam.
To madalla.
Da mun gode.
To.
Yawwa, yawwa, na ce ban san an yi maka Malam Musa ya yi maka takwara ba ai.
A malam magawata ko?
To.
Ai
Mm.
Eh,
takwara ga shi har ya
Ai an
ya ban san an maka
girma.
daɗe ana jira suke kawo rago ne.
takwara ba. To mun gode, Allah saka da alheri.
Amin
To
Amin amin.
amin.
Ahlam
Amin.
Bye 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 awa bye bye bye
sai mun zo ko? Yawwa, yawwa,
Yawwa.
bye.
madalla, yawwa, tashi lafiya.
To mun gode ƙwarai malama.
Yawwa, yawwa, yawwa,
To mun gode ƙwarai Malama Fatima.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
yawwa, yawwa.
Sai da safe. To.
To a ci gaba dai kusan wannan shine shiri na biyu, tarbiyya a gidan Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda gaskiya dai har a lokacin dai za ga cewa idan ka koma ka kalla za ga dai cewa dai abun dai ba a kama kafa ba har yanzu.
Alaihi salam. Mm. Mm. Kai. Haka.
To dai alhamdulillah, saboda yi yau da gobe haka dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwan yanzu dai alhamdulillah za a ce an samu an san abubuwa sosai na tsaya gaban kamera gabatar da shiri da sauransu.
Mm.
Ni na fi karkata sosai akan gabatar da shiri a cikin studio kenan ko a cikin talabijin.
Mm.
Sai ɗan abun da ba a rasa ba na wajen studio ko kamera.
Gaskiya kam.
Eh.
To lallai kam bari mu kuma komawa wurin.
Amma Malam Munir, kana ta tambaya kuma baka ba da damar a ɗan gaisa ko da 'yan mutum ɗaya ne ko biyu.
Na'am?
Gaskiya ni ma dama abin ya ɗan tsaya ma a nan kawai dai na yi shiru ne dan akwai manya.
Ai, a shi kai dama ai zai tsaya ma mana Malam Umar.
A'a, dan akwai manya ne su ya kamata su fara ma wannan tambihin.
A ai sai mun koma, ai a ƙarshe ake gaisuwa. Sai mun koma mun ga a'a.
A farko dai ka ɗan gaisa, daga baya
Ai
A ka san
sai kuma a ci gaba.
ai
matsalar da ake fuskanta shi mutum da ba shi da iyali.
Eh, eh ha.
Wani lokaci yana wani abu ka su bincike damuwar su.
Kamar Umar ba?
Shi kawai zai ce wani akan layi kawai a gama a watsa shi kenan.
Kamar Umar ba?
To ni da aka samu rana kaga yana fi ƙarfin ka.
To wace dama kowa ma da ranar shi akai. Faɗi wanda bai da rana akai, amma me yake nufi?
Wane? To ai wataƙila ma ranar nawa ta fi tashi kusa ma.
Yawwa.
Da Allah za su nuna.
Lallai kam, to haka ne. Malam Habibu, idan ka kalla akwai ƙalubale musamman a aikin jarida, musamman a irin wannan lokaci na talbijin da ake yi.
Na'am.
Shin wani irin ƙalubale ka taɓa fuskanta dangane da irin waɗannan?
Wallahi shi ni abin zan iya cewa ba za ka ce ƙalubale misali, amma duk da dai za a cewa ƙalubale ne tun da ya ɗan shiga rayuwanka kaɗan.
Da shi Haka.
Wani lokaci masu kallo idan suka ganka suna so a yi zumunci haka da sauransu, a gaisa da sauransu. Wani lokaci har sukan so su kyautata maka, wanda hakan yakan ɗan takura ma rayuwanka misali. Yanzu misali wani lokaci wannan Ramadan da ya wuce a garin Madina.
To ga wani kira nan yana shigowa.
Na'am.
Waye akan layi? Malam Abdulaziz.
Abdulaziz Sa'idu daga Kano.
To barka ka da dare.
Abdulaziz daga Kano.
Eh, barka ka da dare.
An yi sallah lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Lafiya, barka da.
Yau sannunmu da yau.
Ya Africa TV 3?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Afirka TV 3 a gabanka.
Lallai kam.
Abdulaziz Sa'idu.
To menene tambayar ka ko ƙarin bayani?
Network ba kyau.
Ina
Ma
Ina wa Africa TV fatan alheri.
to Allah ya sa haka, mun gode ƙwarai. Ba ka da tambaya dangane da ma'aikatanmu?
Tambaya ta
akwai zai yi, yana jin ka ta waya.
Na gode ne muku fatan alheri ne, Allah ƙara wannan TV, gidan TV ɗaukaka.
Amin, amin. Amin. To Malam Abdulaziz, to mun gode ƙwarai, sai da safe in Allah ya kai mu.
Na gode, na gode. Ina so a bani dama na gaida mahaifiyata da take Saudiya.
To gaishe ta.
Ina gaida mahaifiyata Hajiya Ummadu da take Saudiya, Allah ya dawo da su lafiya.
Amin, amin. Amin.
To sai da safe, na gode.
To mu ma mun gode ƙwarai.
Yawwa.
To Malam Habibu, sai ka ɗaura daga inda ka tsaya a Madina.
Yawwa, to a garin Madina muna tafiya wata rana,
Mm.
muna tare da iyali, sai suka ce akwai wani abu da suke so su siya.
Eh.
To da muka je za mu siya, subhanallah, mun tinkari wajen kenan, sai na ga daga nesa wasu kamar suna magana, sai ana suna nuna ni haka suna magana.
Mm.
Ni ban gane wani ce to me ko na musu kama da wani ne. So da muka zo wajen muka zo mu siya abu, sai suka ce a'a, ba za su karɓi kuɗin da aka siya abun ba. To wanda hakan ya sa na fasa siyan wannan abun, kuma na je na dinga nima a wani waje ban samu ba. To kaga wannan an shiga an ɗan takura ma, an takura ma ai.
Eh, ka san ITV ya gaji hakan nan, in ka tafi wani ma kana tafiya a wata unguwar za ka ji wani ya kira ka ko wani ka rasa kai ina ka san shi, shi kuma ya san ka.
Eh, eh, gaskiya ne. To kaga irin wannan za a iya cewa kaman ƙalubale ne wanda eh
Ai na ga kamar wasu ma ko kasuwa ba sa son shiga wani lokaci in ba da daddare ba su je su saboda matsalar irin haka da ake samu.
gaskiya ne, gaskiya ne.
To Allah dai ya kyauta, dama al'amarin mutane haka yake, in duk wanda ya ce zai ma mutane hidima sai dai a yi haƙuri da abin da aka gani.
To wannan shine. Gaskiya ne.
To Malam Ammar, kai wane ƙalubale kake samu na gurin masu kiran mu ɗin?
Malam Manir, bari ban tari numfashinka ba.
To.
Ka san muna da saƙuna da suke zo muna na barka da sallah.
To
Bari in karanta wannan saƙo
Ina agogon nan?
to bari haddar.
da ya zo muna daga kafanmu ta WhatsApp.
Yauwa.
Yake cewa Assalamu alaikum Africa TV 3, sunana Sani Jumare ko?
Jumare.
Jumare
Jumare.
Mm.
daga unguwan Rimi, Kaduna. Saƙona shine gaskiya ina matuƙar jin daɗin shirinku.
To saƙon kan nan ga wani can ya shigo mai waya.
Muna godiya sosai. Allah ya taimaka. Ina taya ku murna da fatan kun yi sallah lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Mhm, to.
Na'am.
To ga wani nan ya shigo. Wane?
Wane ne akan layi?
Yauwa.
Na katse.
To daga ya shigo ya gudu ba?
Kuma daga shigowa sai guduwa.
To ina gani ya samu matsalar layi malam.
Lalle kam ya samu wannan.
Sai ka koma ga Ammar kai tsaye.
To Malam Ammar, minti ɗaya. Faɗi. Ƙalubale na masu kira da ake samu ba?
Ai ba masu kawai akan aiki gaba ɗaya dai in akwai wani abun na daban.
A kan aiki to.
To wallahi dai ka san kowane aiki yana nashi ƙalubalen.
Haka.
So musamman ma ga yana buƙatan aiki, yana buƙatan haƙuri da su wani haka.
Ya Ahmad. شوية شوية.
So sabida yanayin aikin TV, awa 24 ana kawo muku program.
Mm.
So wani abun dole sai an yi haƙuri.
Mm.
Mutum sai ya ɗan adjusting ɗin kansa kafin ya samu ya wannan dai mu ne kawai shine ɗan ƙalubalen da muke samu ta cikin gurinmu, ta cikin aikinmu.
Mm.
So duk da mu ba fitowa muke ba, Allah Wannan ƙalubalen na wanda ya
Haka.
Watan yawan da ba da lokaci, ba da lokaci
samar ba yawwa.
Yauwa, ba da lokaci yake buƙata.
yake.
To bari in koma gare ka malam mai ban mamaki yake ko menene sunan shirin naka?
Na'am.
Ƙalubale.
To idan aka ce ƙalubale ne, shine abin da zai zo ya zama mutum wani cikas ko ya ɗan dame shi a rayuwa.
Haka.
A gaskiya kwanakan baya na riƙa shiga wasu damuwa akan wasu abubuwa da suka riƙa faruwa, musamman shine lalacewan shiri, tunda na'ura muke aiki. Za ka iya yin wahala ka kashe awanni.
To gashi nan wani na kira.
To a amsa shi.
To wane ne akan layi? To ka gani wannan kira ya kuma katsewa. Mu je zuwa.
Za ka iya wahala ka ɗauki awanni kana ƙoƙarin haɗa wa mutane wani shiri.
Haka.
Za ka haɗa musu shirin ya fito musu kai tsaye su gan shi.
Mm.
Kai kanka a ranka kana son maimaita musu shi.
Mm.
Sannan su ma suna son ka dawo musu da wannan shirin. Amma garin ka haɗa shi yanda za ka maimaita musu shi, wani lokaci sai a yi rashin sa'a ko wani abu na cunkoson na'ura ya sa wannan shirin ya lalace.
Ta'ali, ta'ali.
Haka.
So gaskiya ina jin ban da wani abu a cikin aiki da ya taɓa taɓa ni ya jijjiga ni har ya taɓa hana ni bacci kamar irin wayannan abubuwan. Ina jin cewa mai kallo wani mutum ne mai matsayi a wajena. Haka zalika duk wanda zai zo ya zauna ya shiri, dole in kiyaye shirinsa, dole in maimaita shi duk lokacin da ya kamata. To amma sai ya zamanto misali garin wasu aikace-aikace na'ura ya kai ga ko wannan shirin ya lalace ko kuma ya ma wannan gaba ɗaya ya taɓa yadda ba zai ma yi amfani gaba ɗaya ba.
Mm. Mm. Ba zai amfana.
To kusan wallahi irin wayannan ba su cika faruwa ba, can ba a rasa ba ne. Irin wayannan ƙalubalen su ne ƙalubalen da in suka shafe ni sukan ɗan samun damuwa da jin ina da gazawa kusan ta ko'ina da kuma jin ya za a yi a ce na fita daga cikin wannan hali.
Haka. To mun gode ƙwarai, bari mu koma gurin Malam Sani.
To wallahi in dai tambayar ce ni ma yani saboda gaskiya shi mai kallo yani na daban ne a wurinmu.
Mm. Gaskiya.
So duk lokacin da ya kamata a ce mu kawo masa abin da yake so ya gani bai same shi ba, to gaskiya hankali yana tashi.
Mm. Haka.
Musamman ma wani lokaci maimacin.
To ga kira nan muna samu.
To bari in karɓo shi.
Yauwa.
Wane ne a kan layi? Ka ga sunan shi?
A'a.
Indo Musa ina nan.
Indo ce ai.
A'a wannan kai ma a ƙyale mu wannan.
To, wannan ba gaskiya ba za mu yadda ba.
Wannan nawa ne. A'a, wannan nawa ne, anti na ne.
A, ai ina da Habibu a nan.
Malam Sani.
A'a, wannan kiran nawa ne.
Ina da shi a nan.
Anti na ne.
To.
Anti ina wuni?
A da Allah masa shi ba.
Ai duk namu ne.
Daman dai shugaban ne mataimakin mu ya
Anti
Ajo.
dole.
kin lafiya a gida?
To tun da dai ka ja bari dai in bar maka saboda alfarma wannan
Lafiya.
An yi sallah lafiya?
rana.
Lafiya, alhamdulillah.
Ya ibada?
An yi sallah lafiya.
Lafiya kalau wallahi.
Kaga a halarta.
Allah ya iyali kuma.
Wallahi suna nan kalau, alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Barakallah.
Amin.
Amin, amin, amin ya Allah.
Ina jin Malam Sani sai ka bata gaisuwa ita ma a ɗan.
Kuma ina miƙa ta'aziyya na ga waɗanda suka rasa rayukansu
Amin ya Allah.
Allah ya ji kansu.
Anti, saboda ke ne na baki dama ki gaisar duk wanda kika dama.
a Saudiya, Allah ya musu rahama. To shi kenan ne?
Malam ba adadi.
Ki gaisuwa kawai.
To shi kenan, ina gaishe da dukkan ma'aikatan Africa TV 3, kuma Allah Ubangiji ya ɗaukaka ku.
Amin.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya ba da sa'a.
Amin.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya daɗa ɗaukaka ku, ya daɗa ba ku basira da hazaƙan wannan aiki.
Amin ya Allah.
Mm.
Amin, amin. Ga Ahlam ma tana miki barka da sallah.
Allah Ubangiji ya mana rahama. Kuma ina ga a ina take ne ba tsakanin ita inganta.
Ahmadu jiba, Ahmadu jiba.
Ina baby na, tsakanin ita inganta.
Ga ta tana miki barka da sallah.
Ina
Ta'ali Ahlam, ta'ali.
To ina take?
Za ta shigo da
Ta'ali.
Bye.
Ahlam, zo da sauri, zo da sauri.
Allah
To ana to.
Ta'ali. Jiba Ahmadu.
Jiwa.
Na zuwa insha Allahu in yi karatu tare da ku.
Ya kamata muna nan muna jira ki aji.
To shi kenan, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.
Ahlam ta'ali.
Ina gaida Hajiya Ladi, Hajiya ɗaya ba. Kai ba za su kirgu ba, Allah zai sa mu dace.
A la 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 Ahmad.
Mm.
Amin, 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 amin.
Na gode. Na gode wa
To mun gode ya barakallahu fiku a wasan duka.
Lallai kam. To lallai kam Malama Indo kenan wacce ta kira daga tarayyar Najeriya. To mun gode ƙwarai. Malam Sani, sai ka ɗaura daga inda ka tsaya.
To aiwa, muna maganan mai kallo.
Eh.
A lokacin da shi mai kallo ya kamata ya kalli abun da ya dace, a lokacin kai ko amma a nan wajenka baka samu ka tanadi wannan abun ba. To gaskiya abun yana damun mu. Amma a ƙarshe dai mun yi iyakacin ƙoƙari saboda mu ga cewa musamman ma maimaituwan shirye-shiryen wasu da suke yawan maimaituwa Mun yi ƙoƙari, muna ƙoƙarin iyakacin ƙoƙarinmu.
To an sa mana Ga wani mai kallo.
Na'am, assalamu alaikum. Na'am, wa ke tare da mu?
Alhaji Mai Gari.
Alhaji Mai Gari, ina fatan za ka rage akwatin talabijin ɗin ka saurare mu ta waya.
Ko control su ɗaga mana sautin shi.
Eh.
Ba mamajin Alhaji, ba layin ba kyau nake.
Layin ba kyau ne gaba
Lalle layin shi ba shi da kyau, ya katse ma.
To ina ya katse. Wannan dai shine babban ƙalubale wanda takriban muke fama da shi, musamman ma lura da cewa ita Africa TV 3 ba a Najeriya take ko na Niger ba. A Sudan take.
To za mu tsaida ka yi gaisuwar da za ka yi na sallah ba.
To
saboda lokaci ya ja ba.
A farko dai ina gaida mahaifina Musa Dambaji a Niger, Niamey, Niger.
Haka.
Sannan kuma ina gaida mahaifiyata Ai, wadda aka fi sani da ta Annabi. Ina fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya, da kuma abokiyar zamanta Bebe, wadda ake cema Bebe. Ina fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Ina gaida dukkan iyalan Magawata, ina fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya a duk inda suke a cikin duniyan nan.
To Allah ya sa.
Haka kuma ba zan manta da abokan aminan arziki, dukkan su ina musu barka sallah a duk inda suke, da kuma abokai a wanda suka shafi su Facebook, su duk da inda abokai suke tare da mu, wanda wannan TV ya sanadiyar sanin mu da sanin su, muna fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Allah ya sa haka.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To bari mu koma gurin shugaba ya gaisuwar sallah.
Ina gaishe ka.
To ina amsa.
A to wa zai gaishe ka? Na janye.
To gashi ka Ka tsaya mun ko ka zauna mun?
To na janye. Na zauna maka. Da farko dai ina gaishe da mahaifiyata, kuma zan yi amfani da wannan dama in mata addu'a mai matuƙar muhimmanci, wanda saboda tasirin take da shi a rayuwana, wanda subhanallah bana motsa komai, bana yin komai sai na gaya mata, sai ta mun addu'a da sauransu. Kuma alhamdulillah wannan mun gode ma Allah, shi sa muke ganin haske a rayuwa. To Allah ya saka mata da alheri, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ƙara mata tsawon kwana, Allah kuma ya ba mu ikon kyautata mata, Allah kuma ya sa Allah ya raba mu lafiya. Sannan ga Ahlama tana mata barka da sallah, tana gaishe ta. Ahlam, bye bye.
Kaka.
Bye bye.
Kakus.
Bye bye, bye bye.
Kakus.
To.
Sannan a gaida ƴan uwana suna da yawa. Na ci zan ambace su ɗaya bayan ɗaya sai mu kai gobe. To duka ƴan uwana Ina musu barka da sallah, kuma na fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana danƙon soyayya tsakaninmu, Allah kuma ya ƙara mana tsawon rai, ya sa albarka a rayuwar baki ɗaya.
Jumla.
Amin, amin.
Yan uwa da abokan arziki kuma su ma dukkan suna musu barka da sallah, su ma suna da yawa, sunayensu ba zai ambatu ba. Da fatan Allah ya zama da ƙasar mu lafiya, kuma Allah ya ƙara mana danƙon soyayya.
Amin.
Wanda ko muka haɗu saboda yanayi na aiki, fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana basira kuma ya ƙara bunƙasa ayyukan da muke yi.
Amin, amin.
Kai ma ina gaishe ka.
To ni ma ina amsa.
Sannan ba zan mantawa da abokan aiki na anan wanda wasu ba sa jin Hausa ma, kamar su Mutawakkil da su Hamatu da ɗan uwa Yahya da ke can control, da su Umar Ja'ali da su Malam Rabiu da dai sauransu. Na sunan ɗaya malamin da su
Salisu.
Salisu.
Da su Malam Salisu, duk na musu barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya.
To Malam Ammar, sai mu je gaisuwa gare ka ba.
To wallahi ina gaishe da na farko mahaifiyata Ummu Ammar, wacce sananniya ce a Afirka TV 3, tana kira. Sannan ina gaishe da mahaifina Abu Suleiman, Muhammad Suleiman Adam, duka familin Abu Suleiman. Sannan ina miƙa gaisuwa zuwa ga familin Sale Fantami gaba ɗaya, wato babban familin mu kenan na gaba ɗaya, Sale Fantamin da yake a Gombe. gaba ɗaya.
To gashi can ana ta ɗaga mana hannu. Malam Umar.
A takaicen takaitawa da haɗuwan abin da ƙurewar lokaci, ina gaida iyalan Malam Garba Ɗan Kanwa waɗanda suke Asaba, har kuma waɗanda suka dangana daga Maiduguri a tarayyar Najeriya, sai waɗanda suke ƙasashen ƙetare, da kuma dukkanin musulmin duniya musu barka da sallah. Sannan ina gaida Malam Habibu Karami da Malama Ahlam da Malama Zakiya babbar ƙawata.
Yauwa. To a lallai kam. To jama'a masu kallon mu,
Kafin ka rufe, Muna gaida dukkan malamanmu wanda suke zuwa suka fito cikin Africa TV 3, dukkan su muna gaishe su, muna fatan kuma sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Zakiya.
Amma ina yin kafin ka rufe ina neman alfarma.
To Allah ya sa Haka to.
Wataƙila ko za ka ban ka ba darakta ya rufe muna Wannan zaman.
To lallai kam, wai an ce babba ka ci babba ka sha. To bari in karkata bakin ɗina in koma gurin ka, ka rufe mana shirin ba.
To wani shiri zan rufe maka? Kawai dai zan ma masu kallon bishara ne cewa insha Allah a cikin daren yau da misalin ƙarfe 2 muna da babban bako, wato Professor Balarabe Garko, wanda suka saba ganin shi a cikin shirin Domin Lafiyanku. Insha Allah cikin kwanakin nan bi'idhnillah ku zage damtse, za ku ƙara samun lafiya tunda kuna tare da likita. Daga gobe bi'idhnillah likita zai fara shiri kai tsaye domin tambayoyin ku na da suka shafi lafiya da sauransu. Sannan kuma kamar yadda Malam Magawa ta faɗa, muna jaddada gaisuwar mu ga dukkan malaman da suke zuwa a nan Africa TV suke mana programs da wanda suke a tarayyar Najeriya, wanda ba su taɓa zuwa nan ɗin ba, muna musu barka da sallah da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, kuma Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya saka musu da alheri baki ɗaya. To a nan dai masu kallon mu duka duka anan muka zo ƙarshen shirin. Ga Ahlam tana ma kakanta barka da sallah.
Yawwa.
To anan muka zo ƙarshen shirin masu kallon mu, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu a wani majalisin na gaba. Allah kuma muke roƙo kamar yadda ya tara mu a wannan waje, ya tara mu a ƙarƙashin inuwa al'arshin sa ranar da ba wata inuwa sai inuwa al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, tare da ku masu kallon mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu a gidan aljanna da rahamarsa. Ku kasance lafiya, barka da sallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam.
Taho mu yi sallar Eid, yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Ya ku jama'a, sai mu yi far'a domin yau ne ranar Eid.